Turƙashi, ana wata ga wata, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wani zazzafan martani ga ɗan siyasa Atiku da El Rufa'i da kuma Peter Obi, wanda ya matuƙar ɗaukar hankalin mutane ya kuma yi matuƙar yamutsa hazo. Wannan batutuka na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara babu shakka sun yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane tare da bawa mutane mamaki, wanda a yanzu za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan bidiyon namu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani labari da zai matuƙar ɗaukar hankalinku tare da baku mamaki. Mawaƙi kuma shahararre, ko mu ce shugaban mawaƙa na Najeriya gabaki ɗaya, Dauda Kahutu Rarara ya yi wani zazzafan martani ga waɗansu manyan 'yan siyasa. Maganganun da ya yi sun yi matuƙar yamutsa hazo tare da ɗaukar hankalin mutane. Za mu so ku kasance da mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ji da kuma ganin abubuwan da suka faru. Wato fa harkar siyasa akwai ƙalubale a cikinta, wasu abubuwan idan ka ji sai sun yi matuƙar ɗaure maka kai, kamar dai wannan abu da ya faru tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar da kuma Peter Obi da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna wato El Rufa'i. Babu shakka wannan magana a yanzu babu wata magana da take yawo a ɓangaren harkar siyasa irin wannan magana, inda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya fito ya yi wani jawabi bisa ga sabuwar ƙungiya ta haɗaka da suka tada mai suna ADC. A yayin da suke bayani, shi Atiku ya yi bayani da cewa tabbas ya kamata a ce an bar wannan ƙasar ita ma ta ci gaba, kowace ƙasa tana ci gaba, sai ƙasarmu ce kullum take yi baya. Sannan kuma a bayanin nasa ya ce ba zai taɓa jura ba inda ya zamanto shugaban ƙasar Najeriya a ce wani ya yi ha'inci koko ya zamanto yana zamba wa wannan ƙasa, tabbas sai ya ɗau mataki a kansa, kowane ne a cikin wannan haɗaka da suka yi. Sai dai sun yi jawabai iri-iri mabambanta a wannan taro nasu da suka gabatar. Bayan kammalawa, shi ko mawaƙi Dauda Kahutu Rarara shi ma ya kafa kyamara kamar yadda suka kafa, inda yake bayani da cewa shi wannan haɗaka tasu ma dariya take bashi, domin abin ne yake matuƙar bashi mamaki, kasancewar ko da a ce shi ne ya fito takara, Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma El Rufa'i ba za su iya kada shi ba, balantana kuma Bola Ahmed Tinubu, mutumin da ya kasance mai taimako irin ayyukan da yake yi wanda ba za su iya kwatankwacinsa a ƙasar Najeriya ba. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi bayani da jawabai iri-iri wanda suke matuƙar ɗaukar hankalin mutane tare da bawa mutane mamaki, inda ya fito kai tsaye ƙarara yake bayani cewa babu wani abu da zai saka su iya kada Bola Ahmed Tinubu, domin kamar yadda muka faɗa muku a wata tattaunawa ce da aka yi da shi Dauda Kahutu Rararan, inda yake bayani da cewa shi bai ga haɗakar da za ta iya kayar da Dauda Kahutu Rarara ba, ko balantana kuma ta kai ga shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Kawai su yi haƙuri su gani su zuba ido, amma Bola Ahmed Tinubu ya fi ƙarfinsu. A cikin bayanin na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, an tambaye shi cewa yawanci posting idan aka yi wanda ya danganci APC, yawanci ana samun comment marasa daɗi tare da zagin shugabannin jam'iyyar. Ya ce wannan ba wani sabon abu bane a matsayinka na ɗan siyasa kaga an zage ka, kasancewar shi ma akwai jam'iyyar da yake so, akwai kuma jam'iyyar da baya so. Yanzu idan ya ga sun yi posting, to hakan ba zai hana shi zuwa ya soke su ba ko ya kalubalance su. To dan an zage su a harkar siyasa, abin baya ɓata musu rai, saboda sunna ce ta siyasa a zage ka. Babu shakka wannan magana ta Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin maganganun da a yanzu suka fi yamutsa hazo a labaran siyasa, kasancewar yadda ya fito kai tsaye musu martani ba tare da jin tsoron kowa ba, abin ya yi matuƙar ba mutane mamaki. Sannan a cikin jawaban na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi bayani cewa shi ma kansa idan ya fito ba iya kada shi za su yi ba. Aka ce to shi a matsayin shi na mawaƙi ya za a iya fito neman kujerar takarar shugaban ƙasa? Ya ce wannan ai ba wani baƙon abu ba ne, kawai mutane ne suke ƙauyantar da kansu. Shi kanshi idan ya ajiye harkar waƙa zai iya neman wannan kujera, kuma idan Allah ya amince zai iya samunta. Haka dai aka yi ta tattaunawa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. To kamar da yadda kuka ji, wannan shine abin da yake faruwa tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma waɗannan manyan 'yan siyasa, wanda yake ganin cewa babu inda za su kai a harkar siyasan nan, ba za su iya kada Bola Ahmed Tinubu ba. Za ku iya faɗa mana ra'ayinku game da wannan abu da yake faruwa. Shin kuna ganin cewa waɗannan manyan 'yan siyasa da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe za su iya kada Bola Ahmed Tinubu ko ba za su iya kada shi ba? Sannan kar ku manta kuna tare da tashar mai albarka. Ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa.
Domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.